Kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Likitan Sinene ya gama baiwa Siddiqa kyakkyawan treatment yadda ya kamata. Sai da ta kwana 3 a asibitin ya sabunta mata inhaler. Ya ce da Nene Siddiqa ta yi babbar sa'a, asma ɗinta ba mai tsanani bace kamar ta Firdausi, wadda idan an guji alaji ɗinta za ta daɗe ba ta tashi ba. Ita kanta Nene Dadi bai gaya mata me ake ciki akan maganar auren ba, sai da suka kama hanyar Gombe shi da sauran 'yan uwansa daga Ilorin. Ya kuma ce ta kame bakin ta har a ɗaura, baya so ko ta yau ta samu labari. A 'yan kwanakin nan da Aisha Siddiqa Yunus ke tare da ahalin ƙawar mahaifiyarta Hajiya Nene, tunaninta mara kyau akan Yarbawa sai ya fara canzawa gradually. Ta buɗe zuciyarta tana gane su wane ne 'yan ƙabilar Yoruba. Mutane ne masu matuƙar tsafta a gidan ba kamar yadda take hasashe ba. Nene kuma ta fahimci cewa Siddiqa a 'yar ƙanƙanuwar rayuwarta mara exposure, wacce iyakacinta ƙauyen Billiri da zagayen Kumo da kuma Gombe, bai taɓa jin wani abu mai kyau akan Yarabawa ba. Ko me take ji akan su na habaici ne da ba'a tun tana yarinya. Shi yasa ta girma tana wa Bayaraban mutum wani kallo na daban da Bahaushe ko Bafullace. Aisha Siddiqa bata san cewa su kabilar Yarabawa wata babbar kabilar Najeriya bace mai martaba da daraja da kima da riƙon addini kamar koma fiye da kabilan Hausa Fulani. Sai da ta fara zama da ahalin Nene ta so gane hakan. Ta fahimci ashe ashe Yarabawan ma suna suka tara. Ɗabi'un Nene da 'ya'yanta Fatima da Firdausi da na sauran jama'ar gidan, har ma da hadiman gidansu da masu share-share da goge-goge, kai har da masu kula da shukoki, waɗanda duk sun kasance kabilar Yarabawa ne. Wasu 'yan Legas ɗin ne, wasu kuma daga Ilorin aka ɗebo su. Baki ɗaya suka taru suna narkar da wannan negative perception ɗin na Aisha Siddiqa wanda ta girma da shi a ranta akan kabilar Yarabawa. Domin zuwa yanzu da ta saki ranta a cikin su sai ta so maganin abubuwa saɓanin tunaninta. Ta ga cewa Princess Firdausi da Princess Fatima 'yan gayun 'yan mata ne na ƙarshe masu ajin da ya take nata. A bana suka kammala karatun jami'a. A irin tsarin kwalliyar su ma kaɗai da tsaftar su wadda ta take tata. Siddiqa ta gane ashe cewa bai raba mutum suna ya tara. Bayan an sallamo su sun dawo gida, saboda ganin yadda yunwa ta kusan lahanta ta, dole ta yarda take cin abinci. Shi ma Nene ta bata damar ta dinga faɗin abin da take so ta ci. Har ta ce ita da kanta za ta dinga shiga kicin tana girka mata, ba wai masu aiki za ta sanya su yi mata ba. Sanda Nene ta faɗi haka sai da Siddiqa ta ji kunya sosai, ta yi duba da girman shekarun Nene da matsayinta da mukaminta a cikin gidanta. Hadimai sai sun faɗi ƙasa sun yi gaisuwa idan za su faɗa wa Nene saƙo. Dadi da kansa yana girmama Nene, amma ta ce za ta shiga kicin saboda ita, alhali mijinta kaɗai take yi wa girki da kanta. Ta rasa wace irin ƙauna wannan baiwar Allah ke yi mata. A rashin saninta, damshin son ɗanta Prince ne yana sheta. Siddiqa don kunya da nadamar abin da take yi sai ta san koyar da kai ta ce, "Nene, ki bar ni in dinga yi da kaina, ko a gida ni nake yi wa umma ta girki." Lallai za ku shirya ke da tawa nan, domin tana son mace mai yin girkin gidanta da kanta. Nan ta shiga bata labarin Nani Ummana da ke Gombe da yawan shekarunta, amma bata fasa shiga kicin tana yi wa iyalinta girki ba, musamman idan Prince Kayin da ya je wurinta. To kuwa har ya tafi Ummana ce da kanta take bashi abinci mai kyau kuma na alfarma. Siddiqa ta ce, "Sunan mutum ne Kayin dai?" Murmushi ne ta yi tana kallon kyakkyawar fuskar Siddiqa ta ce, "Shine Hamman su Firdausi, amma shekaru masu yawa ya basu. Kayin dai ba sunan yanka bane, sunan su ne na yaren Yarabawa wanda yake nufin Hassan da Usaini ko kuma Hassana da Usaina. Sunansa na yanka shine Abdulrashid." Da murmushi Siddiqa ta ce, "Nene, shi ma 'yan biyu ne kenan?" Nene ta gyaɗa mata kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi da 'yar uwarsa Tayo." Sai Siddiqa ta hau dariya tana cewa, "Nene uwar biyu sau biyu kenan." Suka fara hira tiryan tiryan gwanin ban sha'awa. Ita kanta Siddiqa daga ranar ne ta fara sakewa da Nene, ta kuma fara jin ta a ranta kamar ummanta. Nene ta baiwa Femi umarnin ta bar Siddiqa ta dinga yin girki da kanta, ta kuma dinga taimaka mata da dukkan abin da take buƙata. Siddiqa aka shiga kicin ɗin Nene aka sanya apron kamar gaske. Ta fi awanni 2 tana aiki kuma ta sallami Femi. Kai sai ka rantse wani special abu take dafawa yadda ta tara hankalinta da nutsuwarta akan girkin. Can an jima sai kamshin suyar manja ya karaɗe kicin ɗin. Daidai lokacin Nene ta taso daga barcin rana tana mai jin yunwa sosai. Ta zauna a ƙaramin falonta ƙafar ta ɗaya kan ɗaya tana kwalawa Femi kira.
Ta ce, "Femi, me kuka sauke wanda zan iya ci?" Ta amsa da Yarbanci cikin damuwa cewa bata ɗora komai ba. Baƙuwar nan Aisha tana kicin tun ɗazu, ta hana ta yin aikin komai, ta ce wai sai ta gama nata Hausa food ɗin. Dariya Nena ta yi ta ce, "Shine nake ta jiyo ƙaurin manja maimakon kuma ƙamshin girki?" Siddiƙa manya rigimammiya 'yar ummanta ta ɗauki waya ta kira Hajiya Zainab, suna gaisawa tana ba ta labarin ci gaban da aka samu na cewa Siddiƙa ta saki ranta har ta shiga kicin tana girki da kanta kuma tana shan magungunanta. Suna cikin hirar nan Umma na cewa, "Ai na gaya miki za ta ware dan bata saba zuwa ko ina ta kwana ba ne bayan makaranta." Ta ce kuma, "Dama dai Fetal uwar makon gida ce, ina tausayin ta ranar aurenta. Idan aka koma hutu ko yaushe da kuka take komawa makarantar, sai daga baya ne take warewa ta shiga sabgoginta." Sun jima suna hirar Fetal ɗin kafin suka yi sallama. Femi na tsaye ne na ce da ita ta yi haƙuri da Siddiƙa, amma ta sani ba baƙuwa ba ce, ba kuma ta zo ne don ta tafi ba, ta zo kenan. Ki kira ta ɗaya daga cikin yaran gidan nan, ki riƙa girmama sha'aninta kamar Firdausa da Fatima. Sai ga Siddiƙa an fito daga kicin da ƙatoton tire a hannunta, ta isa gaban teburin cin abinci ta ɗora. Da murmushi ta ce, "Nene, barka da tashi barci." Nene ta ce, "Ba jiya jiyan nan na gyara miki sunan ba ne?" Ta yi murmushi ta ja kujerar dining ɗaya ta zauna. A rashin sanin ta kujerar Prince Abdulrashid ce, har sai da Nene ta ji gabanta ya faɗi. Siddiƙa ta ce, "Afuwan Nene, ni na fi son in faɗi hakan." Sai Nenen ta yi dariya ta ce, "Petal ɗin Nene, me aka dafa mana haka ya sha manja da yaji?" Femi ta leƙa tana son ganin ko menene wannan abin da Siddiƙa ta dafo, amma ta kasa gane ko menene. Tana dariya dan a zatanta Nene ba za ta iya ko taɓawa ba balle ta ci. Cikin yamutsa fuska ta ce, "You are having delicious meal ma." Nene ta kai idanta ga farantin Siddiƙa ta ga ta shaƙo shi ne da ɗan malele wanda akasari abincin 'yan matan Hausawa ne da yaji da manja. Ta ce, "Shagali irin wannan dina haka, to bari in zauna mu kwashi wannan garar tare." Siddiƙa na dariya daga tsaye, ta ɗauka Nene wasa take yi, ba za ta iya cin ɗan malelan ba. Sai ga Nene ta saka cokali ta kai loma cikin sukuni, ta zauna a kusa da ita suna ci tare suna hirar duniya. Abin da ya baiwa Femi mamaki kenan. Ire-iren hakan da Nene ke yi mata kullum na janta a jiki da nuna mata cewa ita ma uwarta ce kuma ƙawarta ce kamar Hajiya Zainab, ya koya wa Siddiƙa sakin jiki da ita, ya taimaka wajen cire mata ƙabilancin da ke damunta, ya sa damuwar take ji a baya akan zaman gidan da kewar su ummanta yanzu ya ragu 50 cikin 100. Ne da Siddiƙa sun zama kamar uwa da autarta. Kai sai ka ɗauka gamban su Fatima ce. Tunda Daɗi ya tafi Ilorin kullum suna tare ita da Aisha, musamman da ya kasance Firdausa da Fatima ba su cika zaman falon gidansu ba. Ita Fatima ma ba ta dawowa gidan da wuri yanzu saboda haushin Siddiƙa, don haka ne da Siddiƙa kaɗai ke harka a cikin gidan. Su ko sauran koyaushe zaka same su ne a ɗaki suna waya da mazan da aka yi musu baiko, waɗanda duk family friends suke da zuri'ar akanni, kuma 'ya'yan manyan sarakuna ne a yammacin ƙasar Najeriya. Mijin Fatima Abdulsalam Kayode ɗan sarkin Ibiraland ne. Mijin Princess Firdausu kuma wato Prince Adeshina shi ma mai sarauta ne a ƙasar Ibadan. Ranar yau Firdaus ta dawo kasuwa ta tadda Aisha da Nene a ɗakin Nene. Aisha na kitse kan Nene suna hirar ƙawayenta na makaranta wato 'yan gang ɗinta su Amintako. Firdaus ta sha mamaki. A saninta Nena ba ta son kitso, kai ba ma ta yarda kowa ya taɓa mata kai. Ita da kanta take gyara gashinta da kanta ta kitse shi ko kuma ta fake shi. Amma tunda ta fahimci Siddiƙa ta iya kalba mai kyau don ta ga tana yi wa kanta, yau ta ce ta yi mata. Princess Firdaus ta ce cikin tsokanar Aisha, "Nene, I'm jealous. Kin yi auta kin ture ni gefe, yau tun safe baki neme ni ba sai Siddiƙa." Siddiƙa ta sunkuyar da kai tana murmushin jin nauyi. Nene ta ce wa Firdausi, "Ai tuni kam na yaye ki. Anti Tayo ma ta yi korafin Nene ba ta kiranta a waya a ɗan tsakanin nan, ko lafiya? Dan idan ta kira ta ma ba koyaushe take samun ta ba." Hankalin Nene yanzu yana kan koya wa Siddiƙa girkin da ta san shi Prince Abdulrashid yake son ci. Kullum suna kicin tare. Ga Taufik yana gari, babu damar ta zo Lagos har sai ya koma UK. Fatima sarkin ƙorafi ta shiga tunawa Taiwo, "Anti Murja, kin manta da zancen da na yi miki kwanaki na wata yarinya da Nene ta zo da ita wai Siddiƙa?" Nan ta shiga labarta wa Anti Taiwo cikakken bayanin cewa wata 'yar farar yarinya da Nene ta ɗauko daga Gombe a wannan zuwan da ta yi gida tana nan mai ruwan Fulanin ƙauye da rashin ƙoshin lafiya kamar ba nutrition a jikinta, sai iya yi da kaɗi firi. Ta ƙara da cewa, "Amma kuma yarinyar mai kyau ce fa, ko ni da bata yi min ba saboda abin da na gaya miki na tana faɗa wa Nene kwanaki akan your Rabas, na sallama kyawunta wallahi. Daga haɗuwa da mamanta a Saudi ta shige sukub jikin Nene. Nene yanzu ba ta da lokacin kowa a gidan nan sai nata, tunda Daɗi yayi tafiya. Anti Taiwo bata yi mamaki ba don ta san halin uwarsu da son kyautatawa mutanen da ke ƙasa da ita, waɗanda wata alaƙa mai kyau ko yaya ta haɗa su, amma ba ta ɗauko su ta ajiye a gidanta. Don haka Siddiƙa ma ba za ta bar ta tare da uwarsu ba, in taimako take son yi mata ta yi mata daga nesa kawai, amma ba a cikin gidansa a ɗakin keke ba. Duk wani taimakon da Hajja Nene za ta yi maka tana yi ne daga inda kake zaune. To wai za ta taho da Siddiƙa har cikin gida? Tayo ta ce ƙwarai kuwa, na tuna zancenta. Suka haɗa baki ita da Fatima kan cewa duk yanda za su yi su sa Nene ta mai da yarinyar nan Gombe za su yi, a bisa dalilin sa na rashin son bare a cikin gidansu. Sun gama magana akan cewa su Taiwo za su taho Lagos idan Taufik ya koma, don dama ta kwana biyu bata zo ba, shi yasa take so har ya koma din. Idan ya so lokacin ma Kiki ta dawo daga Los Angeles sai su taho gaba ɗayansu, domin Kikin ta tafi yin wani gajeren kwas ne na ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa na watanni 6 a wata shahararren institute da ke Los Angeles. Bayan kammala karatunta na sakandare a wannan shekarar, ta shiga institute ɗin kafin ta fara jami'a. A lokacin Taiwo tana gidanta na Ilorin. An maida ta aikin asibitin koyarwa na jihar Ilorin daga Lagos State Teaching Hospital da jimawa. A halin yanzu Taiwo Marjanatu na matsayin consultant a gynecologist. Kiki Rukayya a lokacin ta gama sakandare tana da shekaru 18. Za mu iya kiran Kiki Sa'ar Siddiƙa, amma ta bata wajen watanni 9. Sai dai Kiki ta yi biyun Siddiƙa a girman jiki. Ko dan yadda Abdulrashid ke sakarwa Kiki kuɗi tana wadaƙa ya sa ta zama irin first class 'yan matan nan. Ƙaunar Kiki da uncle ɗinta har girmanta bata canza ba. Dadi ya kira Nene a daren ranar da suka sauka a Gombe, ya ce da ita suna Gombe shi da 'yan uwansa. Gobe Juma'a za a ɗaura auren Abdulrashid da Aisha a garin su mahaifinta wato Kumo. In Allah ya so kuma ya yarda bayan an sako daga masallaci. Ya tabbatar mata da cewa komai na neman auren ya kankama. Emiya bai sa wasa a cikin lamarin ba ranar da ya je masa da zancen. A take ya ba da sadaki da dukiyar aure, ya ce su je su yi komai da ya dace. Ya gaya mata cewa baban Aisha Siddiƙa wato Malam Yunus da ɗan uwansa ba su kawo kowanne uzuri ba don sun riga da sun warware maganar aurenta da yaron da yake neman aurenta. Ya roƙe ta kada ta gaya wasu Taiwo komai don za su iya ɓata musu shiri. Kawai so yake ya ba su mamaki domin kunnen Taiwo na Abdulrashid ne, baya so Abdulrashid ɗin ya kawo musu kowane irin cikas ko da kuwa na cewa a dakata ne sai ya zo ko makamancin haka. Ya ce duk wata dama sun gama bashi ita, yanzu hukuncin yana hannunsu, don haka sai an ɗaura aure sannan zai ji daga baya. Ya gaya mata cewar Emiya ya ce kada a sanar da shi sai ranar da ya zo gida don kansa, don a lokacin ma baya Qatar, ya halarci wani shahararren tournament a yankin ƙasar Rasha. Nene a wurin da take zaune ta faɗi ta yi sujjada da wayar a kunnenta. Albishir ne irin wanda Daɗi bai taɓa yi mata mai daɗinsa ba. Burinta yau ya cika akan damuwarta ta rashin auren Prince Abdulrashid Kehinde. Ko yau rayuwarta ta ƙare wadda take da tabbacin ba mai tsayi ba ce, ta tafi cike da farin cikin cikar burinta. Ta tabbatar Aisha Siddiƙa da ta zaɓa masa ba ta yi masa zaɓen tumun dare ba. Tana fatan ta zame masa matar rufin asiri kuma uwar 'ya'yansa kamar ita da Daɗi. Nena a fili ta ce ko yau Allah ya katse tafiyar ta gode masa, don ta san Kehinde zai riƙe Siddiƙa muddin ta bashi hujjarta na haɗa su aure haka da gaggawa. Zai riƙe ta albarkacinta ko da baya son ta. Ita ba ta aura masa Siddiƙa don ya so ta ba ne, ta aura masa ita ne kawai don ya cika mutum mai kamala, rayuwarsa ta zama cikakke kuma mai ma'ana kamar ta kowa, kuma ya samu zuri'a shi ma. Tana cikin damuwa da bakin cikin rayuwar da yake yi shi shi kaɗai, duk da yanzu ba ta zargin sa da rayuwar ashararanci. Face rashin auren wata jarrabawa ce a gare shi. Tana da yaƙinin Abdulrashid zai riƙe Aisha Siddiƙa a gidansa irin riƙon da Daɗi yake mata, don barewa ba ta gudu ɗanta yi rarrafe. Zai shiga da ita duk inda ya shiga cikin duniya albarkacin cewa ita Nena ce ta aura masa ita, ba don kasancewar ta 'yar wata masu mulki ko dukiya ba, sai don kasancewar ta zaɓin Nenansa. Nena ta kwana da sanin cewa babu gurbin soyayya a zuciyar Abdulrashid ɗinta, ya raɗe da ƙonewa ƙwarmus daga kowane saƙo na zuciyarsa akan dalilin da har gobe ita bata sani ba, amma ta shinshini cewa ko ma menene kin auren Kehinde yana da dalili idan ta yi la'akari da irin kalaman da ke fita a bakinsa akan mata. Koyaushe ta yi masa maganar aure cewa yake yi, "They are nothing but gold diggers. True love never exists. I am a hopeless romantic." A ganin Nene shi aure ba a yadda Abdulrashid yake kallon sa yake ba a zahiri. Abdulrashid yana kallon aure ne a matsayin wani abu mai girma wanda sai da sahihiyar soyayya yake yiwuwa, sai zukata biyu sun haɗu akan son juna, sai yana son mace zai aure.
Ta ita ma sai tana matuƙar son sa sannan zai yarda da ita, alhalin kuma ya kasa son kowace ɗin, ballantana ya bata dama. Har gashi yayi sallama da shekarun ƙuruciya. Bai kamata yi wa matan duniya duka hukunci akan laifin mace ɗaya ba. Ita Nena ta yarda cewa ba lallai sai da soyayya ake yin aure ba. Wasu dalilai yana kawo ta. Nena ta fi yarda da cewa ana yin aure ne don dalilai masu ƙarfi na addini da na al'ada. Muhimmi shine don raya sunnar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam da cikar kamala da addinin mutum da neman zuri'a saliha. Al'adance kuma sai da shi kake cika mutum, kima da martabar ka ke cika idan al'ummar da kake tare da su, amma ba don soyayyar da yake ikirarin shi ba shi da ita akan ɗiya mace ba. Nena bata san cewa abin da ya hana sake soyayya tun daga incidents ɗinsa da ex ɗinsa Hasina ba, ya zama cewa he lack his trust and feelings on woman. Akan Hasina Ambarsa, al'amarin da ya kwashe shekaru kusan 12 yana ɗawainiya da shi, yana haunting ɗinsa, yana lalata yaddarsa da buƙatuwarsa akan mata baki ɗayansu. Shi kuma ba aboki na jiki gare shi ba, tunda ya rasa Bello Birnin Kebbi wanda zai zaunar da shi ya gaya masa gaskiyar cewa ba a yi wa duka mata hukunci da laifin mutum ɗaya. A shekarun baya, Nena Safa ta sha wahala akan kidney stone da ke damunta, ba tare da ita kanta ko wani cikin 'ya'yanta ko mijinta ya sani ba. Tana da 'yan ciwo kanta a tsaitsaye waɗanda ba su kwantar da ita ko sau ɗaya ba, har zuwa shekarun baya da ya fara nuna alamu har ta kwanta a asibiti a Maroko. A shekarun baya tana yawan tafiya ƙasar Maroko da sunan ziyarar ƙaninta da iyalansa. A rashin sanin kowa, medical check-up take zuwa akan treatment ɗin da ake mata, don a lokacin ƙanana ne stones ɗin. Likitan na tunanin zai iya treating ɗinsu ba tare da surgery ba. Daga baya ta manta da zancen don ba ta fama da kowanne ciwo, ga yawan sabgogin iyali da na al'umma da ke kanta. A check-up na ƙarshe da Hajiya Safa ta je Maroko, aka tabbatar stones ɗin na buƙatar surgery don a cire su baki ɗaya ta huta. Ƙaninta Abdulmajid bai sa wasa ba, ya jaddada mata cewa da zarar ta dawo ta yi shiri ta sake dawowa a yi aikin. Amma Nene tun da ta dawo kuma tana cikin ƙoshin lafiyarta, sai bata sake bi ta kan lalurarta ba. Daga ita sai Dr. Abdulmajid Ahmadu Jallo Umar suke riƙe da wannan zancen na kidney stone ɗinta tsakanin junansu, wato ƙaninta mai binta a haihuwa wanda likitan koda ne da ke aiki a babban asibitin koda na ƙasar Maroko. Su biyu ne kaɗai suka san da wannan al'amari. A can baya da take yawan zuwa Maroko da sunan ziyarar Abdulmajid da iyalansa, a rashin sanin daɗi da yaranta, ana treating ɗinta ne don samun lafiyarta. Daidai lokacin da ta ɗago daga sujjadar ta, jikinta ya soma ɗan ɓari da karkarwa na shigar zazzafan zazzaɓi. Ba ta taɓa jin zazzaɓi irin na wannan lokacin ba tun saninta da ciwon nata. Zafin jikin Nena ya ƙaru har ta kai ga ta bar abin da take yi a kicin, ta koma ɗakin mijinta ta kwanta a kan gadon su na alfarma. Nena ta ɗauki waya ta kira Abdulmajid, yana jin muryar ta sanda suke gaisawa ya san jikin ya tashi sosai. Ya ce, "Adda, ki wa Allah da ma'aiki ki yarda a yi miki aikin nan kowa ya huta. Ina amfanin zama da ciwo kuma kin hana a faɗa wa kowannensu har yau?" Nena ta ce, "Abdul, tsoron aikin nake ji, gara idan tafiya ce in tafi salin alin ba tare da an farke ni ba. Ina roƙonka ka riƙe min sirri na, ban yarda daɗi ko hamman su da nani ummana su ji wannan maganar ba." Abdulmajid ya katse ta cikin damuwa ya ce, "Adda, na gaji, na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen da muke yi mara amfani. Adda, ɓoyewar nan ba ta da wani amfani. Su ɗin nan duka musulmi ne Adda, musamman miji da mahaifiyarki, ko babu komai za su yi miki addu'a a yi aikin nan a sa'a. Shi kuwa Abdul ai namiji ne, shi ya fi kowa dacewa ya san halin da kike ciki. Ki sanar da koda Abdulrashid da Murjanatu ne kaɗai sarako ki a yi aikin nan, idan har ba za ki bari daɗin su ya sani ba saboda hawan jininsa. Kin ga su ya kamata a ce sun sani." Nene ta ce, "Ko da zan sanar da su ba yanzu ba, sai na shirya, akwai abin da ke gabana a yanzu. Zan ci gaba da shan magungunan da na bar sha kwana 2 tunda na samu cikar burina da raina akan hammansa Abdulrashid, to alhamdulillah." Abdulmajid cikin damuwa da hukuncin ganganci na 'yar uwarsa ya ce, "Amma Adda, idan kika mutu kina musu wannan boye-boyen ba tare da sansan jinyar da kika daɗe kina yi ba, suka kuma ji da haɗin baki na, na rantse da Allah daga ni har ke ba za su taɓa yafe mana ba." Nene ta ce, "Ba zan taɓa sanya sunanka a cikin maganar nan ba Abdulmajid, amma zan duba yiwuwar na sanar da Abdulrashid sheshe kaɗai, amma dai dan Allah ka ƙara min lokaci Abdul, har Abdulrashid ya karɓi matar da na aura masa da hannuna." Abdulmajid ya rasa me zai ce mata wanda zai sa ta ɗauki al'amarin lafiyarta da muhimmanci sama da zancen auren ɗanta. A hankali ya ce, "Adda." Nene ta katse ƙanin nata cikin kulawa. "Abdul, ka sani abin da Allah ya rubuta zai faru gabawa ba makawa sai ya faru ko?" Da haka dai suka datse wayar ba don ransa ya so ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.